Ku biyo ni yawon shaƙatawa a birnin San Diego, jihar California, United States of America. Shi dai wannan birni yana ɗaya daga cikin biranen America da suke da mahimmanci da kuma tattalin arziki. Da kuma tarihin da wannan gari yake da shi, inda a wannan gari ne babban teku na sojojin ruwan Amurka suke, wato Marine. A wannan gari dai zan kai ku yawon shaƙatawa, inda za mu je gabar teku na San Diego, kuma boda ne ga zuwa Mexico. Ku biyo ni yawon shaƙatawa a birnin San Diego, jihar California, United States of America. Shi dai wannan birni yana ɗaya daga cikin biranen America da suke da mahimmanci da kuma tattalin arziki. Da kuma tarihin da wannan gari yake da shi, inda a wannan gari ne babban teku na sojojin ruwan Amurka suke, wato Marine. A wannan gari dai zan kai ku yawon shaƙatawa, inda za mu je gabar teku na San Diego, kuma boda ne ga zuwa Mexico. Sannan za mu je mu ga hutun da ake yi a bakin ruwa na Pacific Ocean Beach da kuma Los Angeles Beach, sai kuma gidan zoo na San Diego, duk dai a jihar California a ƙasar Amurka. Gashi nan dai bayan gari ya waye, na ce bari na je saman hotel ɗin, wato top roof, inda zan ga gari, kuma gashi dai ina ganin dogayen gini. Sannan a nan ne kuma swimming pool yake, inda da ka je ka motsa jikinka, yawwa, ka gaji, sai kuma ka je swimming pool ka je ka ɗan yi wankanka, daga nan kuma sai ka koma. To gashi dai ina ɗan motsa a jikina. Bayan na gama ne dai zan taho ɗaki, na haɗu da wani matashin Black American actor, inda muka gaisa, kowa ya tafi ɗakin shi.
One, two, one, two.
How you doing?
Yeah, cool. Thank you.
No problem.
To gashi dai na fito inda na taho a bakin ruwa, inda zan zo da ku mu ga wurare a wannan bakin ruwan da kuma kala-kalan jirage da na 'yan kasuwa da kuma jirgin yaƙi nan, wato na Abraham Lincoln, wanda Mega Geopolitical yake magana a kansa. Amma dai za mu so mu ji su dai cewa wannan shine jirgin na Abraham Lincoln ɗin da ke ɗauke da jirage da yawa na yaƙi, duk dai a wannan bakin ruwa. Wannan shine babban jirgin da ake kira da Abraham Lincoln, wanda ke ɗaukar jiragen sama na yaƙi da kuma mutane, kai har ma dai da kayayyaki da shi ma dai yake ɗauka. Saboda tsaro ni ma sai na tsaya daga can nesa, tunda ina ganin mutanen da suke wannan da kuma security da ke wannan wuri ba za su baka damar kama je ka taɓa shi ba. Shi yasa na tsaya daga can gefe nake ɗaukar wannan bidiyo. Ina cikin tafiya ta na haɗu da wani mawaƙi mai amfani da trumpet. Na ajiye masa $20, na ce ya kamata ya ɗan rera min wannan trumpet ɗin da waƙoƙin da yake nima in gan ɗan samu nishaɗi yau tun da dai na zo wannan gaɓar ruwa.
Mun wayi gari kuma a bakin ruwa na Los Angeles, wato beach kenan. Wannan kuma shine hotel ɗin da muka sauka. Idan za ku lura, wannan hotel ɗin yana nan ne a bakin ruwa na wannan Pacific Ocean ɗin. Watan a nan ne za ka ga cewa za ka zo kusa da wannan wuri, ka zo ka zauna, ka biya kuɗin kwana 2 zuwa kwana 3, inda da ka sauko bakin ruwa za ka je. In ka shiga cikin gari ma ka je ka dawo, to ga dai hotel ɗinka nan yana bakin ruwa inda za ka yi nishaɗi. Kuma a wannan bakin ruwa da muka zo, ba wai wani abu bane muke so mu ji daɗin sa ba a nan wurin, shine illa ka kalli ruwa iya ganin ka da kuma jama'ar da suke zuwa daga ƙasashe domin yawon buɗe ido. Domin ma dai gashi dai mun zo wannan wuri kuma mun sauka a wannan wuri inda za mu kwana 2. Amma babban abin shine watan waɗansu halittu ne na ruwa da suke wannan wuri da muke so mu gansu, inda hali ma mu taɓa su, sannan dai mu ga yadda suke tafi da abubuwansu duk a wannan wuri. Kuma wannan taro da muka zo, kuma ce wannan yawon buɗe ido da muka zo wannan ruwa, dama dai a tabbas in muna da mutane da yawa. Ɗaya daga ciki har da wani malami, wato mai suna Abubakar Usman, ɗan ƙasar Nijar, wanda muka zo da shi wannan wuri. Shi yasa na ce bari in tambaye shi in ji ta bakin shi me zai ce da waɗannan, ko kuma me zai yi magana a game da halittun da suke cikin wannan ruwa.
Yau.
A wannan wuri a America, muna kallon da muke yi ma wa'annan ruwan kan kallon ayoyin Allah.
Gaskiya ne.
Da ikon Allah. Da halittun Allah. Waɗanda a cikin ruwa.
Gaskiya ne.
Wanda yake Allah ya yi magana su da yawa.
Gaskiya ne.
Su ma halittu ne bayin Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara mu da imani da shi Allah.
Amin.
Da ganin girman shi.
Amin.
Da ganin irin abubuwan shi.
Amin.
Ayoyin shi da yake nuna.
Gaskiya ne. Gashi nan yanzu mun zo nan.
Allah yana gaya mana liyuriyakum min ayati. Saboda ya nuna muna ayoyin shi.
Gaskiya ne. To masha Allah.
He's like, "I'm going back to my
Yeah, what's up?
Yeah, man. My You in the Ocean Pacific.
What's up? What's up? Yeah.
The Pacific Ocean.
Slithering. He's like, "I'm going back to my
Yeah.
To mun daji daga bakin shi inda yake ga mana wato irin halittun da Ubangiji ke da shi a cikin ruwa, kuma tabbas kai ma ka san aka ce da mu halittun da suke cikin ruwa ma aka ce sun fi na waje yawa. Saboda haka dole ne mu girmama girma na Ubangiji subhanahu wata'ala yau kuma gode mishi da ya mana rai ya ba mu dama inda muka zo wannan wuri. Daga nan ne dai muna yawata muna duba ko ina muna duba dai, ni dai na fara jin yunwa. Daga nan kuma na ce dai kai, bari in tashi in tafi in je inda zan je in nemi abinci. To amma fa ku sani shi a wannan gari, wannan ƙasa, dole ne ka san abincin da ya fi dacewa da kai. Shi sa ni na gane wannan dankalin da ake soyawa, wato chips, da kuma kaza, watan dijjaja, inda ta gama haɗuwar ɗan ketchup ɗina, inda zan zo na in basa dan na san ma ya gama ready. Shi yasa daga nan nake so in tafi tunda na yi oda tun kafin ma in zo nan wurin. To gashi nan dai na faɗo cikin wannan layin dai ina ɗan tafiya ta, ina ɗan basarwa, ina ƙoƙari inda zan je in hau wa dankali aiki in samu ƙwari saboda batira na sun fara ƙarewa. Shi yasa ni kaina ina buƙatar in yi caji, shi yasa na ce bari in zauna in kintsa kaina da wannan soyayyen dankalin da kuma wannan dijjaja. Daga nan ne bacin mun tafi dai muka je muka kwanta bacci, muka dawo hotel ɗinmu da yake wannan bakin ruwan dai da sauransu. Muna jiran dai cewa dai tabbas kuma gobe dai za mu fito inda za mu tafi ɗaya watan beach ɗin. To bacin dai mun tashi ne dai sai gashi muka zo wajen wannan beach ɗin inda muka taho, shi kuma watan wani ɓangare ne daban duk fa a cikin fa San Diego wannan shi ma beach ɗin yake. Sannan kuma a nan da muka iso muka ga jama'a ne da dama su ma suna ta taya mutane da suke wannan wurin aiki. Mu ma muka ce da to bari mu duba mu ga menene za mu yi inda za mu taimaki al'umma a wannan wuri.
Sannan wannan wuri yana da hotel su a cikin ruwan ma, can cikin tsakiya, kusan tsakiyar ruwa an yi gidaje a kai inda mutane za su iya kwana a tsakiya. Amma dai na ce mu dai ba za mu kwana a tsakiyar wannan ruwa ba, saboda ba mu san irin wajuju wa majujin da za su fito ba. Gwanda dai mu koma inda muka fito.
Ya yanzu nan mun zo beach ɗin da muka zo kuma beach ne da ɗaya daga cikin beach ɗin da yake cikin California, ko kuma in ce babban, inda za ku lura har da gidaje ma a saman ruwa aka yi su, inda mutane za su iya zama, za su iya kwanakin su su fito shakata. Amma dai idan ka zo shi wannan beach ɗin, ana son baki da 'yan ƙasa su ba da gudunmuwa, su je su ɗauke datti da yake cikin wato da mu da 'yan ƙasan da turawan duka, za kowa da jaka da sauransu yana yawo yana tsince waɗansu abubuwan da za su iya taɓa mutane ya ko kuma da su sa mutane su samu wani abu. To dai gaskiya mun ji daɗi muna cikin wannan beach ɗin da ake cewa Pacific Beach. To kada dai kuma ta Nomis G aka kai kai kai. Ya yanzu mun gama kuma za mu tafi kuma inda za mu tafi kuma next location. To ga mu dai a ainihin Pacific Beach, ainihin shine wannan bakin ruwan da ake zuwa ake hutawa da sauransu. Da dai ga yeah, one two one two.
Now you got Speaks Gazelle from Somali and a family of kudu on the right as well. And if you can Now you got Speaks Gazelle from Somali and a family of kudu on the right as well. And if you can see every single habitat, these monkey bars, these plants on a daily basis for the
Na San Diego. To ga mu dai mun shigo cikin gidan zoo ɗin San Diego. Abu na farko da na fara a nan shine akwai wata mota da take tafiya, ita sama da ƙasa ce, bene ce. Wanda in ka zo ka biya sama, to duk saman za ka je ka bi, akwai kuma mutane a ƙasa. Amma ni na faɗa cewa tabbas ni fa sama zan hau domin ga gari, in ga cikin gidan zoo nan, ɗauki abin da nake so in ɗauka. A tafiyar mu ta farko gashi nan in za ku lura ga wani watan zebra na irin jakin jeji nan da muka fara gani. Sannan kuma muna tafiya akwai lions, akwai menene duk dai a cikin wannan gidan zoo. Amma babban abin da ya burge ni shine wannan motocin masu suna gondola lift, ko kuma ka kira su da cable car. Haka dai ake hawa waɗannan motoci, ake bin kuɗi a yawo da kai a sararin samaniya kamar inda kuke ganin su nan suke yawo daga sashi zuwa sashi. Amma na so in tambayi 'yan comment section da Allah su rubuta mana shi, waɗannan motocin da ake yawo da su a sama na cable car ɗin nan, to me za a kira su da Hausa? Don kusan mun san kowane abu yana da suna da za a kira shi da Hausa. To muna buƙata 'yan comment section su ansa mana. Sai kuma wani abu da na fahimta a cikin wannan gidan zoo, wani lokaci zaka tsara cewa Turai, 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 to amma idan ka duba sai ga gidajen zun da muke da su da dabbobin da muke da su a nan kaman kusan ya fi ainihin watan na Turawa, saboda mu muna da waɗansu namomin jeji da suke a nan wurin da yawa. A can kuma in muka je sai mu kusan kaɗan ne, sai dai akwai bambanci. To wannan shine zagayen da muke yi a cikin wannan gidan zoo watan na San Diego. To kada dai ku manta fa kuna kallon fa Moment with Nomis G ne a cikin shirinsa. Ku liking, ku share, kuma ku subscribing na YouTube channel ɗin watan Zafafa TV.
They also have the 4D Adventure Theater on the right-hand side for the kiddos if you're here a little bit later. But on the left-hand side, we're going to pass by the
Na
Do any of you like to breathe? Okay, let's start there. You need plants for that. Anybody, I don't know, eat breakfast like fruit, apples, peaches, pumpkin pie? I love those plants, ladies and gentlemen. So I think you guys need to go on a plant adventure as well. Now we're coming into one of my all-time favorite areas because all of these animals are from different areas of the world, but they represent animals that have existed here way back in the day, about over 12,000 years. So we're going to come up here and we're going to check out some of my all-time favorite predators. Okay, I'm going to stop and just mention something, and then I'm going to go forward. So Humans in the savannah. Now they can run in excess of 15 miles per hour on land. Can you believe that? I know. Running, chunky. Panda, who came to see a panda today? Oh, they're just so popular, these pandas. Humans in the savannah. Now they can run in excess of 15 miles per hour on land. Can you believe that? I know. Running, chunky.